Gaskiya kwalliyar nan ta yi kyau.
Kai. Yaya kenan? Ina abin yake?
To wanda bai yi wannan kyawun ba ai bai kamata ya kushe ba, sai dai in mahasadi ne.
Yaya kenan, kai dai ka fiye zolaya. Yanzu dai abin da ya kamata ka yi shine ka je ka yi wanka ka shirya, domin kaga Anisa ma tana cikin banɗaki, da ta fito ba sai mun tsaya muna jiran ka ba.
A wai dama da ita za mu tafi? Ni fa kin san na manta kwata-kwata.
Yaya kenan, kana da zolaya. Banda abanka ka taɓa ganin inda aka yi tuya aka manta da albasa?
Sau nawa aka yi aka manta da ita, musamman ma in girkin ba shi da ɗanɗano.
To kaga dai yanzu wannan abin da kake kawai ya kamata ka je ka shirya da wannan soki burutsun da kake yi kawai.
Ni ne ma nake so ki buru ɗin saboda na zo wurin ki kura ta ma kike yi. Shikenan bari in je. Bari ma na tafiya ta na baki.
Zai dai fi kawai ka je ka shirya ɗin. Ai ba kora ka ne ba.
Na tafi. Ah, shikenan. In kin fito da ita na zo.
To.
Ya kamata a ce yaran nan sun fito ma. Yanzu da ni ne na shi. Magana ke?
Eh mana, na ce mu biya wurin mai ɗinkin nan nawa. Ni biya ƙarasa ɗinkunan nawa sai mu karɓa kawai, ba sai mun fito anjima ba, ka san ba na son na sa maka stress.
Okay. Ah, lokacin.
Kin ga su kuwa Hajiya?
Aiki kwantar da hankali, ke ma irin su zan siyo. Sai ma miki fiye da su, kawai dai kin san me nake so? Duk inda na sita ki, to ki mai da hankalin ki gurin kuma ki nutsu sosai ki abin da ya kamata ki. Kin gane?
Ni kuma insha Allahu Hajiya, duk abin da kika sani in yi shi zan yi.
An gama. Ai ko za ki ci riba.
Ai ranar na so zuwa gidan su Hafsat, wancan ɗayan motar nawa ba wanke yake ba ne kuma shi yasa kawai ban.
To ai da kin yi min magana kin ga da sai in haɗa ki da ɗan uwanki ku tafi kuna hirar zumunci.
Allah sarki. Yaya?
Ya dai lafiya? To. Wata sabuwa. To ya ake ba wa Allah? Lafiya? Shi kuma wannan fa?
Haka ne yanke ni ban san
Ni yanzu da wannan surutun da kuke kuna ta dariya ba gaira ba dalili da mata shi kuka ɗora abinci kuka rage kanku aiki.
Ba Hajiya, ai ke daga mun fara hira mai daɗi sai ki wani ƙasa ki ce wai a je a dafa abinci. To duka duka yaushe muka yi breakfast za mu.
Ke dai kawai kice sun jikin naki ya motsa, bari in tashi in je in ɗora.
Kuma ke kaɗai Latifa.
Ki ƙara yin Yaya, san da zuwa.
Wai kai lafiya kwanan gidan da kamar ka zama kurma. Kuma ina ka shiga tun safe ko breakfast ɗinka baka ci ba yana nan a rufe.
Wallahi abokina ne aka yi masa rasuwa, to ban samu na je ba, na sha'afa shi ne yau na je na yi sammako. Na manta ban faɗa miki ba, ki haƙuri.
Ayya, Allah ya ji musulmi, Allah ya ji ƙan. Okay, to ba damuwa. Yanzu ka je kai breakfast in kuma kana jiran abincin rana ga su nan.
Allah ya ji ƙanshi yaya.
Allah ya ji ƙan musulmi, ya haƙuri ban ma maka gaisuwa ba. To a je a ci abinci ko? Ke! Lafiya?
Lafiya ƙalau. A'a, yaya. Ina yini?
Lafiya lau ƙanwata, ya kike? Me aka yi?
Kawai ina cikin yanci bari zo in taya ka hira.
Allah sarki. Gashi kuma na gama zan fita ne.
Shi kenan yaya, amma dai na so gaskiya mu ɗan yi hira ko? Amma shi kenan, maybe next time.
Next time? Next time, ban gane next time ba.
Wani lokacin.
Ok, na gode.
Sai an jima.
Sai an jima. Jare.
Lafiya dai ko Anisa? Yanayin da na ganki ya nuna min cewa akwai abin da yake damun ki.
Lafiya mana, me kika gani?
Fuskar ki ce ta nuna mana haka.
Ba komai wallahi, tunanin exams ɗin da na yi ne kawai nake, amma ba komai.
Ba damuwa, Rama Hajjaji ta ce tana kiran ki.
Ok to, shikenan.
Tun jiya nake jira in ji magana daga gare ki, amma na ji ki shiru, lafiya?
Wallahi Hajiya, babu wani sabon labari. Ba abin da ya sauya. Abin da dai kika sani da na saba faɗa miki shi dai ne wallahi ba.
Wai ke wace irin sakaryar yarinya ce? Ban gane ba, kullum zance guda ɗaya. To bari in gaya miki wani abu. Kina ji na? Wannan shine last warning da zan yi miki. Ki tabbatar cewa zancen da zaki zo min da shi nan gaba to canjin wanda na saba ji ne. Sai ka ce ba mace ba? Kyakkyawar yarinya doguwa kamar ki? Waye shi? Haba da Allah.
Insha Allahu Hajiya, zan yi duk abin da kika ce in. Kuma za ki ga result mai kyau.
Ya dai kamata, amma wala kuna bani kunya. Ai ni namiji sai dai ba mace ce ta haife shi ba, amma an wuce lissafin. Wane shi? Hajiya. Ai sai dai ba a kalle shi ba an ce ana ni.
Habib, ya maganar NYSC ɗinka ne?
Eh, sun kafe a first batch ba sunana, amma dai na san insha Allah in aka kafe second batch za sunana zai iya fitowa.
Very good. Wato na damu ne in ga ka gama service ka shiga labor market. A nan mutum yake gane fasalin rayuwa ai. Ka gane ai.
Gaskiya ne.
Ka san ko da yake kuma dole ne, dole mu jira. Ka san akwai Bahaushe yana cewa duk saurinka sai ka jira Allah.
Gaskiya.
Allah dai ya zaɓa mana mafi alheri.
Amin, gaskiya ne.
Mu jira mu gani me Allah zai mana.
To shi kenan.
Allah dai ya sa mu dace ko?
Amin.
Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Gara kawai kuwa ba ci gaba da yi.
A to, sai wani ya kira waya, yana kiran waya sai ya ce, sai aka ce mashi shi ne, sai ya ce kai ku ƙyale shi. Wata ɗaya fa muka riƙe shi, ya bar wa sauran mana.
To wata ɗaya.
Wallahi.
Gaskiya shi ma dai bai da hannu. Na ma san waye.
Eh.
Wallahi na san waye.
Hajiya, wato gaskiya akwai tafiyar da ta kama ni kuma ina ga zan yi ta. Zan je Nasarawa State.
Okay. Okay.
Ina ganin ko gobe ko kuma jibi.
To Allah ya kai mu, Allah ba da sa'a.
Amin, amin. Allahumma amin. Wato abin da zai kai ni shine kwangila na samu, amma kuma ana ta yi min hanya hanya. Dole sai an ga fuskata. Kin san yanzu lokaci ya canza, idan ba fuskarka aka gani ba, yanzu ka an maka sakiyar da babu ruwa.
Haka ne.
Ko kuma kana ganin ka amincewa wani shine can yake yi, ba ka san shi yake gina kansa ba, kai kuma ya ta ƙona ka, ka zama kyandir.
Wallahi, wallahi sai a hankali.
To, dole sai ka tashi. Himma ba ta daga rago.
Gaskiya Allah ya taimaka.
To kin ji fa?
A'a.
Na ce wai ya aka yi ne, sai ya ce da ni haba haba.
Ana dawo. Yauwa Latifa, dama akwai wata muhimmiyar magana da nake son yi da ke.
Ina jin ka yaya.
Wato Latifa, duk da na san za ki yi mamakin abin da zai fito daga bakina. Amma Hausawa sun ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. A bari ya wuce kuma shi yake kawo rabon wani.
Haka ne.
Ba na so abin da zuciyata ta daɗe tana shawarwari a kai in yi asararsa.
Ni fa har yanzu yaya ban fahimci abin da kake magana kan shi ba. Ni fa yaya har yanzu ban fuskanci inda maganar ka ta dosa ba.
Allah sarki. Wato Latifa, zuciyata ta daɗe tana son ki. Sannan na daɗe ina muradin ki a cikin zuciyata. Wato Latifa, ban taɓa jin na gamu da wata mace da nake da burin na aura a cikin zuciyata da ya wuce ke ba. Latifa, don Allah ki amince da buƙatata.
Haba yaya. Ka san me kake furtawa kuwa? Kada ka manta da cewa ni fa ƙanwarka ce.
Kamata yi wannan irin lafazin naka daga malanka ka je ka samu wata can daban ka je ka gaya mata, amma ba ni ba.
Amma Latifa, kina nufin ki ce jiran nan da na ya tashi a banza kenan?
Dakata yaya, ba na son na ƙara jin wannan irin makamanciyar maganar a bakinka.
Ni fa har yanzu ban gane inda kika dosa ba. Ban kuma fahimci maganar da kike nufi ba.
Ka tashi. Ka tashi ka fita mun a cikin ɗaki.
In tashi in fita? Me zafi?
Tabbas Habib ya cika cikakken mutum wanda duk wata mace za ta yi farin cikin samunsa a matsayin masoyi. To amma hakan ba zai yiwu daga gare ni ba, domin na san alaƙar Hajiya da take ƙoƙarin ƙullawa a tsakaninta da Anisa. Dole na yi haƙuri, kuma shi ma zan ba shi haƙurin. Sannan na nusashe shi akan ya fahimci Anisa, domin ita ce matar da Hajiya ta zaɓar masa ya aura.
A'a. Ya dai?
Wallahi zan je wajen Ahmad.
Wani Ahmad?
Ahmad abokina.
Ba inda za ka, ka koma gida ka shiga cikin ɗakin ka je ka zauna.
Anti, abin nan ne ya karato, to ya kamata in je in same shi saboda kin ga lokaci yana ta ƙurewa.
Na ce ba inda za ka, a'a, in kuma za ka je ga hanya, bismillah, je ka, je ka. Ka koma na ce maka. Ana ta kiran sallah a gari ma ba za ka tsaya kai sallah ba, za ka tafi yawo, to ba inda za ka. A je a yi sallah. Kai kamo wani rainin wayo na amo.
Latifa,
Na'am inna.
Latifa, ina ta yi miki gargaɗi, Latifa. Latifa, ki bi duniyan nan a hankali, ki bi duniyan nan a sannu.
Eh, sannu inna.
Latifa, mutuwa zan yi.
Haka ne inna, ki daina cewa haka. Ai ita ke sa an ce miki cuta ba mutuwa bace ba. Za ki samu sauƙi insha Allahu.
Latifa, wannan cutar tawa ba ta tashi ba ne, Latifa. Latifa dai ina ta miki gargaɗi, Latifa, ki bi duniyan nan a hankali, Latifa. Ina yi, Latifa, bari na bari shine kawai abin da za ki riƙe. Gargaɗina da ke kenan, Latifa.
Sannan inna, insha Allahu za ki warke, wallahi ba za ki mutu ba insha Allahu inna.
Ba ni ruwa in sha.
To inna.
Inna. Inna. Inna. Inna. Inna. Inna. Inna, ki tashi ga ruwan. Inna. Inna.
Allah ya ji ɗanki da gafara. Allah ya sa ta huta. Allah ya sa bakin wahalar take yi. Ah,
Rayuwa ke.
Kai yau Allah ya sa mu cika da imani.
Ko sai ka.
Allah ya sa can tafiyar mu lafiya da imani. Dama yayi wata shawara nake da ita. Na ce me zai hana ka bani Latifa in tafi da ita can birni gidana mu zauna, tunda ka gani Allah bai bani aihuwa ba. Sai in je mu zauna da ita.
Amina, idan na baki ita, ni kuma na zauna da saboda yanzu ita kaɗai ce a gabana, kuma ita zan ringa kallo raɗaɗin rashin mahaifiyarta ya gushe daga zuciyata.
Yaya kenan, haka ne. To amma yaya, da abin da nake son ka duba, ka ga fa yarinyar nan Latifa ta zama budurwa. Kai kuma yayi ba wata matar gare ka ba. To ka ga dai ko a addinin musulunci ma ai bai yi tsari a ce tana zaune a gaban ka kai kaɗai. Sai ka ga wani abu daban kuma yana wannan, ko ba haka ba? Ko dan maganin mutanen ƙauyen nan bai dace ba. Amma ya ka gani? Ni shawara na zo maka da ita.
To, ke ma kin zo da uzuri babba, kuma zan baki Latifa, amma fa sai da sharaɗi.
Sharaɗi kuma yaya? Wani irin sharaɗi?
Tabbas. Takori, ga Latifa nan. Kuma kamar inda na gaya miki, sharaɗi na guda ɗaya. Ki riƙe ta bisa amana, tamkar ke kika haife ta.
Ba damuwa.
Duk duniya ba ita kaɗai Allah ya bani dai a yanzu.
Insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda yayi zan riƙe Latifa amana kamar ni na haife ta. Ke ma kuma Latifa ki riƙe amana ta, sai mu zauna lafiya.
To Allah ya taya ki riƙo.
To amin ya rabbi.
Latifa, ga ta nan. Kin sani wannan uwa ce a gare ki, ko ba raina ita mai riƙe ki ce. Ki bi ta sau da ƙafa. Ki bi ta duk abin da ta umarce ki, kar ki saba in dai bai saba wa Allah da shari'a addini ba. Ubangiji Allah ya sauke ku lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya kaddara saduwar mu.
Amin ya rabbi.
Allah ya yi albarka Latifa.
To yayi sai mun zagayo gaishe ku.
Allah ya yi albarka.
Sai mun zagayo.
Allah ya yi albarka.
Sai mun zagayo.
Allah ya
Shi yasa dama na ce gara ki zo don mu zauna mai maganan nan.
Wannan abin Hajiya.
To ya za a yi, ba wani abu ai. Ba wannan abin da yi wa kai ne.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ai ba wani abu ba ne, wannan yi wa kai ne. Kin ga aka haka sai ki ga an yi dakan daka shi kan daka tankaɗen bakin gado, ba wani abu a ciki. Insha Allah.
Amma ku Hajiya, ina ganin ku yaron nan zai yarda da wannan lamari?
A ba komai, me zai hana shi yadda? Ita da shi fa da a gidan da suke, ni kuma ina tsakiya, ni ce mijin. Komai sai ya kan kama yanda nake so in Allah ya yarda.
To Hajiya, Allah ya tabbatar da alkhairi.
To amin ya rabbi.
An gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, masha Allah, na gode. Na gode. To shikenan. Ina so ki saki jikinki domin nan ma kamar gidanku yake.
To Hajiya.
Kina ji ko? Ina fatan kuma kin san makasudin zuwanki gidan nan.
Na sani Hajiya.
Za kuma ki saki jikinki ki duk abin da ya dace ki. Yanzu dai wannan ya rage naki. Ki tsaya ki mai da hankali mu samu biyan buƙatar mu, komai insha Allah kuma zai ci gaba da daidaita.
Insha Allah zan yi dukkanin abin da ya kamata in yi.
Good luck.
Thank you.
Ga ta dai simi simi kamar za ta yi abin arziki. Ba gidan girma dai ta yi mai Allah ya saki ansa sunan Pretty ɗin dan ga kinan dai fes da ke yanzu. Ban san gobe ba.
To me yasa zaki ce haka?
Saboda yawancin ku maza ba ku da tabbas.
Fa wannan dai kawai kina faɗa ne, ai mata aka fi sani da wannan abu. Su aka sani da wannan halin amma ba mu ba.
A'a, ai kafin ka samu mace ɗaya ba ta da tabbas, an samu maza dubu.
Wallahi kin san Allah kina bani dariya.
Ko? Ai gaskiya na faɗa.
Kai kai kai.
Ah, kin tashi a baccin kenan?
Eh wallahi kaina ne yake ɗan min ciwo.
To, me yasa baki sha magani ba?
Eh, na sha magani kamun in kwanta, yanzu da na tashi na ji ya sake ni.
To Allah ya sauke.
Ina baki labari.
To ai yanzu ban da abin kama zuwa zan tashi in je in ɗora mana girki domin na ga lokacin ya kusa ya ƙure.
A haba dan Allah, yanzu muna fira mai daɗi. Zaki ce min wai zaki tashi, wallahi in kika tashi kin san kima ba zan ji daɗi ba.
So kake kar Hajiya ta zo ta yi min faɗa ta ce ban ɗora girki da wuri ba, gwara in tashi in je in girkin nan.
Ga kin san me za yi? Ki ɗan ƙara min lokaci kaɗan.
Ina jin ka.
Idan ya so ba zan bari lokaci ya ƙure ba sai in je in taya kin ga sai mu yi aikin mu mu biyu ko?
Rufa min asiri a'a. To bana abin kama ga Anisa nan ta ƙaraso.
A'a ni muna magana da ke kina gaya min wani Anisa.
To shikenan, bara in je in ɗora, idan na ɗora sai in dawo sai mu ci gaba da girki.
Kin ma ɗore. Dan Allah. Ya aka yi? Eh?
Ba abin da ya faru, anti.
Amma dai gaskiya ni da ni ce ke, babu abin da zai hana ni karɓar soyayyen nan. Saboda ba ke kika ce kina so ba, cewa akai ana son ki.
Haka ne. Ni ma da sai da na yi tunanin haka. To amma daga baya da na je na zauna kawai sai na cire shi daga cikin raina.
To ke kina ganin idan ke kin haƙura, shi zai haƙura?
Eh, haka ne, to amma ya zan yi?
Ki dai sake tunani.
Kenan zan duba yiwuwar haka insha Allah.
Ni zan tafi.
To bari in je raka ki.
Ina jin ki, kin sa ni a gaba sai kuka ke, me faru?
Gaskiya ni Hajiya ba zan auri wanda ya kasa sani ina ƙaunarsa ba. Kwata-kwata baya so na.
To ke da wannan shine damuwar ki, zaki sa ni a gaba kina ta wannan kuka? To kin ga kwantar da hankalinki. Ba dai Habib ba ne? Ba dai Habib ba ne? To ni ne miki alƙawarin sai kin aure Habib. Ni ɗin nan sai na tsaya akan magana nan sai an yi auren nan kuma sai ya so ki, kuma duk duniyar nan Habib ba shi da matar da ta wuce ki.
Allah Hajiya.
Da gaske nake miki. Ke ma kina da matsala ne. Kwana biyu duk kwalle ki tayi kaɗan. Amma ina shi, ina wannan, ina wani kike Habib. Waye shi? A minti nawa zaki gama siya zuciyarsa?
Hajiya, fodan ne ya ƙare.
Za a siye miki. Haba ko kefa. Amma haka kawai ki tsaya kina tuni sharar kuka akan wannan yaron? Me aka yi aka yi shi?
Ina son shi ne.
Ah, kuma da kika ce kin fasa auren? Ina tambaye ki Latifa, ki gaya min me tsakaninki da Habib.
Wallahi Hajiya ba abin da yake tsakaninmu da shi.
Kin tabbata? To yanzu tun da na yi na yi da ke ki gaya min gaskiya, kin ki ki gaya min gaskiya.
Allah kuwa.
Duk ranar da dubinki ta cika na gane wani abu, to ranar sai kin gane kuskuren ki a cikin gidan nan. Kina ji na?
Ina na.
Kina ji na? Na gaya miki. Me shegen taurin kai yarinya da bata jin magana. Wai
Me yasa ne dan Allah Habib baka ƙaunar Anisa kwata-kwata? Me taimaka ita ko wannan yarinya kai wannan mugun tsananta ta?
No, wallahi ba komai, kawai ni bana son tana shiga min.
Dala ba ka saurara min. Me laifinta? Menene rashin shiga baka son ta shiga harkarka? To bari in gaya maka wani abu. Da ni da ɗan uwanka mun gama yanke hukunci. Yarinyar nan ita zaka aura.
Aure kuma Hajiya?
Ƙwarai kuwa.
A Hajiya, ni wallahi yarinyar nan ko yarinyar da ba ta ganin mutuncin mutane.
Dala ba ka saurara ma, ina ma magana kana maida min. To ko kana so ko baka so sai ka auri yarinyar nan Anisa. Ko yau za a ɗaura muku aure kai da ita, gobe ka sha guba ka mutu. Can ta matse maka aure sai an yi shi. Babu fashi, matsawar ina numfashi.
A Hajiya, dan Allah dan Allah, in ma wasa kike ki haƙuri Hajiya.
Ya haka?
Hajiya, dan Allah magana nan inda gaske kike haƙuri. Wallahi kwata kwata ni ba ta burge na ci.
Ka saurara min. In na ƙara jin zancen bana ƙaunarta a cikin bakinka sai ranka ya ɓaci. Ya za ka dinga gaya min wannan yarinyar nan baka san ina da alaƙa da ita ba ne? Baka san 'yar uwata bace? Kana kallo na kana gaya min wannan maganganun? Saboda kai baka da kunya? To bari in gaya maka kaji. Aure dolanka ko ka so ko ka ƙi sai an yi shi.
To amma Hajiya, mutum baya son bana son ta a cikin zuciyata, auren nan ko an yi shi fa bai zama lallai a samu abin da ake so.
Mu muna son ta a cikin tamu zuciyoyin.
Ba damuwa.
Kuma dolanka a samu abin da ake so. Eh. Za ka gaya min wani bai zama lalle a kai da ba za ta taimaka maka a haɗa zuri'a mai kyau? Zancen banza. Simi simi da shi sai ka ce wani na Allah.
Ki ɗauki wannan a matsayin jarabta. Dama haka rayuwa take. Kin ji?
Na shiga uku. Ban san mene wa Hajiya ba. Kwata-kwata ba ta son tarayya ta da kai.
Allah sarki. Ba komai, baki mata laifin komai ba, kawai son zuciyarta ne.
To ni wannan wace irin rayuwa ce? Lallai sai Hajiya ta raba ni da kai kenan. To wannan wace irin rayuwa ce? So take lallai sai ta raba ni da kai.
In Allah ya yarda ba abin da zai raba mu da ke. Kin ji? Ki haƙuri. Komai wuya ina tare da ke.
Kun ji kunya. Maciya amana kawai. Allah ya tona muku asiri. Ke dama na fahimce ki, ke ke sa yana mun wulakanci a cikin gidan nan ko?
Haba Anisa. Ah, haba Anisa, me yasa zaki zo kina gaya mata irin wannan maganganun ne?
Banza mana! Wulaƙantacciya mara asali kawai.
Ba ki da hankali?
Kamare ni akan wannan jakar?
Na mare ki. Idan kika kuskura kika ƙara faɗar kalamai irin haka, sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gidan nan.
Wallahi sai Hajiya ta ji wannan.
Ki gaya mata.
Me yasa ka mare ta?
Ba ki ji irin kalaman da take gaya miki ba ne?
A'a, ni da ka sani da baka buge ta ba.
Da na sani ban buge ta ba.
Na shiga uku.
Ni za ka mai 'yar iska? A kan me za ka mare ta saboda wata? Saboda me? Dan me?
Yanzu Hajiya akan wannan yarinyar shine za ki mare ni?
Ƙwarai da gaske na mare ka kuma yanzu na ma fara marinka a cikin gidan nan.
Hajiya, don Allah dan
Imin shiru. Tsohuwar munafuka ai take kika assasa wannan bala'in a cikin gidan nan. Kuma bari in gaya miki wani abu. Daga yau, daga yanzu ki tattare ina ki na ki ba min gidan nan tunda dai ba gidan ubanki ba ne. Kina ji na?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kuma kar ki manta da sharaɗin da kika ɗauka kafin ki rabo da ni daga gidan iyayena.
Takori, zan ƙara nanata miki sharaɗina don ki riƙe.
Da daga nan.
Yarinyar nan ki riƙe ta tsakani da Allah kamar ke kika haife ta.
Ba damuwa.
Kin ga ita kaɗai dai Allah ya bani a yanzu. Don Allah ki riƙe zumunci, ki riƙe ta tsakani da Allah kamar yadda kika nema.
Ba damuwa yaya, insha Allahu rabbi zan riƙe Latifa amana kamar ni na aife ta. Ke ma kuma Latifa ki riƙe amana ta.
To, ke dai kika sani. Ke ma kin karya min na sharuɗan a cikin gidan nan saboda haka na gaya miki ki tattara ki bar gidan nan tunda dai ba gidan ubanki ba ne. Ki ɓace min da gani.
Hajiya, da Allah ki haƙuri.
Oh, ba za ki tafi ba? Ba za ki tafi ba? Oh, za ka rama mata ne? A'a, can nake za ka rama mata ne. Sai in ce ma bismillah mu buɗa ni da kai. Mara kunya fitsararre. Ko akwai wani magana ne?
Ah.
Ɗan renin wayo. Ke kuma da Allah gafara can. Kin tsaya ba abin da yake sai wani hi hi ke da aka mara. Ke saka ce ba mace ba?
Ba abin da yake iyawa sai karerayar banza a cikin anan. Ga inda zaki je tanki abin da zai amfani baki bakin kasa komai. Yar ƙauye ta zo da ƙauye ta ƙwace miki saurayi. Ke kin kasa komai.
Ana zo maki.
Dala sai ki bani guri. Ke ma zina kan huce a kanki.
Wannan wani irin wulaƙanci ne? Gidanki ne nan za ki kori yarinya?
Au, gori ma za ka min na gida?
Na yi miki gorin. Gidan naki ne? Ko kuma akwai wani abu naki a cikin gidan? Ba na son wulaƙanci ba. Me yarinya ta miki da har za ki kore ta? Wannan wani irin rainin wayo ne?
A'a, kawai saboda wannan kawai za ka fitar da ke da bala'i da masifa, kawai za ka rinƙa da faɗa me haka.
To me ta miki? Gaya min mana, gaya min. Da ya wani borin kunya gaya min me ta miki? A kan me?
Kai ka daina irin wannan dan Allah. Ita ta jawo abin da ya sa na kore ta shi yasa ba za ka tsaya gaban titi ba kawai sai ka rinƙa da masifa ni kaɗai.
Saboda ba ke kika haife ta ko to ɗana kowa ne ba ga miki. Kuma duk abin da kike ta gudu kike ta wannan aure ne ko? Insha Allah kina raye za ki ga ya tabbata dan aikin gama ma ya riga ya gama. Duk abin da kike yi wani tunani ki ma daina, ki daina shi.
Kamar yaya? Ban fahimce ka ba, kamar yaya?
Ban taɓa hana abin da ƙanina yake so ba, wallahi ko menene shi duk tsadarsa sai na mallaka masa shi, kuma in Allah ya yarda zan shiga gaba sai wannan abin ya tabbata. Kuma kina raye za a yi, kuma sai kin participating. Ni za a yi zancen banza zancen wofi.
Aure wallahi ba a isa ba. Dole ne in sake sabon dantse a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum. Na gajiya. Muna lafiya. To sannu sannu. Yawwa. Ah.
Sannu da zuwa.
Sanninki. Kuna lafiya?
Lafiya lau.
To.
Ya su Hajiya?
Lafiya su kalau.
Alhamdulillah, sannu da zuwa, maraba.
Mahaifinki yana nan?
Alhaji, ya hanya?
Wala alhamdulillah.
An zo lafiya, ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sannu da zuwa.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma Amin, amin.
Allah kuma ya ƙara lafiya. Sannu fa.
Yawwa, sannu da zuwa.
Wato baban Latifa, duk dai abin da yake tafa da ni ka sani. Sai dai roƙona Ubangiji Allah ya sa ka karɓi buƙatar nan tamu ka biya mana ita.
Alhamdulillah Alhaji, na ji bayananka. Kuma na yi murna, ba zan ƙi duk abin da ka ce ba. Domin duk wanda ya zo ya ce yana son naka, to mai ƙaunar ka ne.
Wannan gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya sa albarka.
Allahumma amin.
Ya sa da mu kuma za a yi.
Amin.
Kuma duk abubuwan da suka faru a yi shi kamar bai faru ba.
Insha Allah.
Saboda idan aka daka ta zuciya da shi ɗan, zumunci sai ya lalace.
Wallahi, wallahi baban Latifa.
Babu komai.
Wallahi.
Komai. Ta kori bata kyauta ba da abin da ta yi. To amma idan aka ce za a bi ta zuciya da shi ɗan, sai zumunci ya ɓaci.
Wannan gaskiya ne.
To na ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara, wata jarabta da Ubangiji ya kawo mana a cikin danginmu. Ya wuce.
Gaskiya ne.
Abin da ka zo kuma da shi akan maganar Latifa da Habibu, na amince.
Alhamdulillah.
Tabbatar mana da alheri.
Alhamdulillah.
Eh, amin.
Allah ya saka da alheri. Wato duk inda zumunci yake ba a so ya yanke.
Gaskiya ne.
Kuma da abu ya faru a bari na gaba ya ji, sai ga an zo an warware wannan matsalar. Wallahi baka ji yadda na ji ɗaci a raina da na zo na tarar bata gidan nan ba. Na saba in na shigo gidan nan in ganta yadda ka san gidan mahaifinta. Wallahi.
Ah, to ai mahaifinta ne kai mana, Alhaji.
To.
Matarka fa ƙanwa ce a gare ni.
Allah sarki, Allah sarki.
Kaga ko babu raina in dai da zumuncin ku masu riƙe ta ne.
Sosai.
To Alhaji, ina maka albishir.
Mm.
Da abin da ka zartar a kan Latifa, wallahi na amince.
Mm. Allah ya saka da alheri.
Ba na buƙatar wani abu da za ka ci abu, ni dai na baka wuƙa da nama kai abin da kake so.
Allah ya saka da alheri.
Eh, kuma ka gaya ta kori abin da ya faru, kar ta ce za ta ji kunya ta zo mu haɗa ido.
Allah ya saka da alheri.
Ni ɗan uwanta ne.
Allah sarki.
Ya wuce.
Allah sarki.
Eh, wannan tsakanin su ne da ƴarta, ni ma tsakanina da ita.
Allah ya biya buƙatu.
Amin.
Allah ya biya buƙatu baban Latifa. Allah ya biya buƙatu baban Latifa.
Amin. Amin ya Habibu. To alhamdulillah.
Alhamdulillah yana nan. Eh. To ke Ja'ira. Ai da na zo da sai ki abin ya faru. Ko gidan muku sannu fa malam.
Yawwa.
Sannu sannu, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Yar farka. Na ce da abin ya faru ai bai kamata ki taho ba, sai ki shiga ko da maƙota ne. Idan kika ga na dawo sai ki zo ki gaya min.
Haka ne, da yake lokacin Abba bana hayyacina ne shi yasa na tafi.
To babu komai. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. A daina biye wa zuciya dai. Duk abin da ya faru sai a gaya wa na gaba. A ce gashi gashi gashi.